To a ci gaban tattaunawar mu da wannan bawan Allah a cikin shirin Duniya Labari, wanda a yau za mu shiga mako na uku, kuma a satin da ya gabata mun tsaya a wajen da wannan bawan Allah yake tsaka da labarta mana yadda wannan kaka tasa ta umurce shi da ya dakatar da zuwa gurin da yake samun taro da sisi, musamman wannan sana'a da ya tsunduma a ciki ta bumburutu, wato siyar da mai a bakin titi, duk da dai ya ce a cikin gidan mai suke saidawa, wanda shi kuma yake ganin tabbas ba za ta sabu ba, wai bindiga a cikin ruwa. Duba da ta wannan sana'a ne yake iya ɗaukar ɗawainiyar kansa da ta ƙaninsa, musamman tun da a wannan gida an dakatar da bashi abinci sanadiyar lalurar da ya haɗu da ita ta rashin gani. To a wannan gaba dai muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba daga wannan ɓangare, don haka sai ku kasance da ni Mu'azu Musa Ibrahim.
Wallahi bana gani, amma har zai taho nan Wudil siyan mai, zai bar min wannan gurin, ni zan dinga siyar da mai a gurin.
Gaba ɗaya?
Eh wallahi an yi wannan.
To ya kake yi ka gane cewar ga irin man da kake samu mutum adadi kaza?
Galan ne, akwai galan, akwai rabin galan, wata doguwar jarka haka ce mai ɗan tsayi haka, ita ce rabin galan. Sannan akwai kwata, wani abu da za ka gani kamar wannan ake zuba bakin mai na juyan mota yanzu, a lokacin shi ne kwata. Akwai galan ɗin ƙarfe, shi yana da wani hannu haka na ƙarfe ne dai haka ake yin sa. Idan mutum ya zo galan ɗin ƙarfe yake so, rabin galan ɗin ƙarfe yake so haka, in ciwo ne babu a ƙaramin jarka da zan jirkito da ita in tsiyaya, so zan samu wannan ciwo ɗin sai in ja, sai in sa a cikin bakin abin, in ya zuba ya cika sai in ba su igiyar kawai sai a bani kuɗin. Kuma dai cikin ikon Allah da yake lokacin ba abubuwa irin wannan da yanzu, ba a fiye zalunta ta ba. Kowa in ya zo man da na bashi, kuɗin man da na bashi shi zai bani, in ya dawo zan haɗa kuɗin sa in bashi, ya ɗau abin da zai bani ya bani, in tafi gida abina.
Kuma dama kamar yadda ka ce, shi wancan bara da kake kana yi ne ba tare da kana so ba, sai ya zama ka ajiye bara.
Ina yi dan bana so gaskiya, sai na daina kawai. To daga baya ma ita kakar mu sai ta ce ita bata yadda in dinga zuwa tasha ba, tasha guri ne na dai kawai dai ka san sai a hankali haka, sai ta ce in daina zuwa.
Tashan gidan man take nufi ko tasha ɗin gaba ɗaya?
Dama gidan man a kusa da tasha yake.
Sai ya zama nan ɗin ma ta ce ka daina zuwa.
Eh, kuma motoci suna tsaya wani lokacin ana ɗaukar fasinja, sai ta ce in daina zuwa. To ban daina ba gaskiya, tunda akwai yarinta, kuma ni na daina lokacin ina kallon wannan shine hanyar da nake samun abin da zan wannan ɗin rayuwata. Muna haka, muna haka, muna haka dai, in ta ce da yamma za ta ce in tafi makarantar allo. Wani lokacin in na je na zauna aka yi karatu, la'asar tana yi, sai in zagaye sai in tafiya ta gidan manna. Idan da safe ne dama ba ta duk da ba magana in je makarantar allo da safe, zan tafi abina. In je ta ce sai dai in dinga zagayawa cikin gari ina barata da gidajen mutane, amma kar ta ƙara jina na je tasha. To da safen zan fita wani lokacin tsaya iya cikin garin, wani lokacin kuma gaskiya tunda ba na ce ta ganni ba, zan tafiya ta in je in yi barata a can tasha.
Duba da yawanci kakakku ka ce ta tsufa, a wannan lokaci kana zargin ko zuwa ake a gaya mata cewar kana zuwa wannan guri
tasha? Mata sa dinga kula da ni. Shi dan angonmu ne, kuma irin yana sa mutane a mota kamar wannan ake ce musu yan kamasho a tashan nan, harkan shi kenan. Dan haka ta gaya mara in ya gani har dama ma ta bashi, in ya gani kawai mun duka. To kamar yadda na gaya ma, ita wannan ba dan dai dattijuwa bace da rashin ƙarfi, ta so ta yi wannan ɗin rayuwarmu. So haka muka ci gaba dai da rayuwa, muka ci gaba har ya zama daga ƙarshe kawai ta ga ba za ta iya ba.
Ita kakar taku?
Kawai to gatan da aka yi mana na ƙarshe sai aka ce kawai aka yi makarantar allo.
Kai ɗin duk da baka gani?
Ba na gani. A kai ni makarantar allo. To lokacin nan aka yi ta shawarar ina za a kai mu. Akwai ƙaninta da yake Maiduguri, can a Maiduguri yake. Shi ma tun daga wannan tafiya karatun allon ya zama ɗan can, dan yanzu yana can gaba ɗaya da shi da iyalansa gaba ɗaya. Aka ce a kai Maiduguri, kafin dai nan shawara ba ta tsaya ba kawai su akwai wani shi daban da yake nan a wajen, to yana da aboki a nan Makola, aran ma yana da makaranta.
Wato nan Makoli, nan kusa da Wudil.
Yanzu eh, sai zo ya ce kawai ai akwai aminin sa a Lahadin Makola, kawai a ɗauke mu a kai mu can. Shikenan.
Ka dawo Makoli.
Ran Asabar da daddare, wata rana ran Asabar, sai muka tara ana ta wanke kayan mu. Aka wanke kayan mu, kar ka manta duk wannan fa abin da ake, mahaifin ba mu san ina yake ba. Aka haɗa kayan mu ran Lahadi, wata ranar Lahadi aka sako mu a mota da wannan mutumin ya kawo mu makarantar allo. Da ya kawo mu muka zo, lokacin muna zaune a makarantar allo, ba na manta lokacin da aka kawo mu, da mu da kayan mu da tabarman mu duka gaba ɗaya a jaka ɗaya aka zubo su, saboda ba su kayan kirki ba ne. Muka zo muka zauna a garin nan sai da muka yi tsawon kwana 9. Ni dai laumar abinci in sata a baki na da daddare ban samu ba. Za mu fita bara muna kuka muna abu saboda ba daɗi, abin da wahala.
Wato da yunwa kuke yini, da yunwa kuke kwana?
Da yunwa muke kwana. Sai da muka kwana 9. Ba na manta wata rana mun je muna irin zaman mutane su ci abinci su rage su bayar ɗin nan a wani guri da daddare. Sai aka miƙo abinci, sai aka ga kowa tashi yana rurumar karɓa. Wani mutumi sai hange ni a zaune a gefe, sai ce shi wancan ba almajiri ba ne yake zaune a gefe? Sai aka ce almajiri ne, ai baya gani. Baya gani, a wace makaranta yake? Aka ce a makarantar malam wane yake. Aka faɗi sunan malamin. To shi abin ya bashi tausayi, ya taso zo haska da fitila ya gani. Yayi dai tausaya mun, ya ce to zo, ya karɓi kwano na ya zuba mun abinci. To dama suna da yawa a gurin, shi ma wani mutum sai ce shiga gidan shi a bani abinci. Bana manta muka shiga gidan matar lokacin irin ƴan lafiyan nan ne. Ta dafa kaina tana irin tana tausaya mun, ta zuban abinci, ta ce kullum nan gasuwa ina karɓar abinci a gidan. To sai na samu sauƙi da daddare, na san kai tsaye akwai inda zan je in karɓi abincin mu ci da ƙanina. To muka ci gaba da rayuwa a wannan rayuwa ta makarantar allo, sai da muka shekara 3 ba wanne ya zo gurinmu da niyyar duba mu a'a ya muke ciki. Aka dai rayuwa ta ci gaba, tun ma muna wannan wahalar muka zo muka saba.
To a wannan lokacin zaka ga yawanci su sauran yara iyayensu suna zuwa, idan suka zo, in iyayen suka zo na sauran yaran ya kuke ji?
Ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi. Kawai dai muka saba da wannan rayuwar. Na ci gaba da riƙe ƙanina, muna tafiya muna bara, tunda tare aka kawo mu da shi gaba ɗaya. Za mu zo gidan mai, tunda akwai gidan mai a nan, ginannen gidan mai ba irin wancan na Black Market ba. Mu zo mu shiga mai bara mu samu kuɗi, mun samu abinci mu ci, haka dai muke ta yi haka. In ba samu ba, to wani lokacin muna shan wahala. Ban mantawa akwai lokacin da muka nema abinci muka rasa, irin ranin nan yayi. Mun fita mun zagaye gari ba mu samu abinci ba, mun yi bara kuɗi ba mu samu ba. Wallahi akwai lokacin da muka taho bayan gari muka zo muka samu irin akwai wata aba da ake cewa yaɗiya. Haka muka dinga tsinkar ƴaƴanta. Akwai wasu ƴaƴa da take in aka buɗe cikin su ana ci. Haka muka dinga buɗe ƴaƴan abar nan muna ci. Haka muka ci, kafafun ba takalma, ba sutura mai kyau.
Duk kuna ci ne ba wai dan marmari ba, dan saboda yunwa.
Wallahi yunwa ce, ba wani marmari. Irin ana tsakiyar rana, ka san wannan duk yanayin yanda yake zuwa. To lokacin kamar na gama a baya ina firamare lokacin da muna garkuwa, da na dawo wannan garin karatu na ya tsaya gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ya tsaya. To shi ƙani na dai har Allah ya ce maka shi san da ya gama firamare gaskiya.
Wato a wannan gari Aujara.
San da ya gama firamare kafin mu tafi makarantar allo. To muka zo nan garin muna Lahadin Makola kenan. Muna rayuwa da daɗi ba daɗi. Kwatsam sai Allah ya haɗa ni da wata mata. Ta mutu da azumin nan.
Sarki Allah ya gafarta mu.
Amin amin. Da muka haɗu da ita sai Ita ce dinga zuwa ina karɓar abinci da rana da daddare a gidanta.
Ita ma.
Ita ma.
Kuma wancan wanda ta ce ka rinka zuwa da daddare, kana zuwa shi ma a wannan lokacin?
Lokacin ban zuwa, saboda gidan haya ne haɗa su. Ka gane? To kuma daga baya tun da dai mai ta bayar gari bace, abin da duk da ita da mijin ba yan gari ba ne. Matsala da ita aure ta zo ta sa suka rabu, ita ta koma garin shi, shi ma ya bar garin gaba ɗaya. To wannan matar da ta zo daga baya sai zama ina zuwa gidanta ina karɓar abinci da rana da daddare. Da safe kuma tunda na samu wannan sauƙin sai na fara rage zuwa bara, tunda dama Allah ya sani ba su nake ba gaskiya. Kawai maganar kes ɗin safe sai na haƙura da shi. Shi ma ƙanina sai ya samu irin abin da ake cewa uwar ɗaki. Zai je gidansu zai musu aiki, ɗiban ruwa, su bashi abinci ya ci, kawai dai rayuwar ta zama a haka.
To shi idan aka bashi abincin yakan kawo maka kuci tare?
Yana kawo min wani lokaci. Daga baya muka ci gaba da rayuwa haka har tsawon shekara 3 kamar yadda na gaya ma. To gaskiya na fara hankali. Lokacin Allah ya sani ba alfahari ba dai, hadisin bi ni'matin Allah ta'ala, yana faɗin ni'imar da Allah ya mun, Allah ya bani basirar gane abu. Dan ina tunawa lokacin da ina gida a wajen kafin taho makaranta, in irin waƙa ta fito haka sabuwa ana jin ta za a ce zo ka ji waƙa, in na ji waƙa ɗaya biyu to na haddace ta. Na haddace ta wallahi. Ina tsurin riƙe abu kuma na riƙe ban mantawa. To lokacin da na zo makarantar allo ma sai na zama ina karatu over. Tunda na zo karatun kamar yadda na gama a bani duk abin da zan yi kawai ina yi ne, in ba zan ba ba zan ba. Tunda yanzu na zo makarantar allo tun ban san rayuwa har kawai na ga kamar ma ita ce mafita a rayuwata, kawai sai na runguma.
Ka rungumi karatun allo.
Kawai na rungumi karatun allo. In kama karatu sosai cikin kaddarawar Ubangiji, shi malamin da aka kawo ni gunsa yana kula da ni haka ta karatu na gaskiya. Ya ba ni kulawa akan in samu karatun Qur'ani sosai. Ina karatu har Allah ya sa ban da ya sauka ba sai Allah ya ɗauki rayuwarsa shi ma sai ya mutu.
Shi malamin.
Shi malamin shi ma sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya yi tafiya ya hatsari a hanya ya mutu. To sai aka kawo wani malami ya zo mai gurbinsa. Shi kuma a wannan lokacin na fara kaina tunanin karatun allo ba zai iya warware matsalar rayuwata gaba ɗaya ba gaskiya. Sai na fara neman karatun addini. Na samu wani malami na littattafai.
Na littattafai kenan.
Na samu wani malami yake koya min karatun Qur'ani da Hafsu, ruwayar Hafsu. Sannan kuma na samu wata Islamiyya na shiga, wani malami yana zuwa daga nan cikin gari yake tafiya yana mana karatu. To ya mana karatun addini, hadisai da abin da ya shafi tauhid da abin da ya shafi fiqhu, yana ƙoƙari. Sannan still akwai wani malami yana zuwa ne mana karatun Qur'ani, kuma a taƙaice da yana sanar da mu ma'anonin Qur'ani.
Wato duk kuma wancan makaranta allo duk baka yarba.
Ban yarba. Na ci gaba da yi, kawai dai ina kallon ta ita a matsayin tushen abin da za ta samar min in haddace Qur'ani shine burina. Nan kuma ina karatuttuka na addini. Na ci gaba da karatun addini, Allah ya sa mun fahimta, ina fahimta. Har ta kai in ba dan kai yanzu da nake gaba da in alakan magana ta sa ina tara yan kuɗi in tafi ko in zo nan ko kuma in tafi akwai wani malami a Bauchi ina zuwa gurin shi in je in ɗauko karatun addini.
Wato ka tara kuɗinka ka tashi ka shigo Kano ko ka je Bauchi ka je kai karatu ka dawo.
Sai in yi karatun addini in dawo abin da ya shafi littattafai haka. Musamman hadisi, na mayar da kai akan karatun hadisi da tauhidi sosai a lokacin. To muna cikin wannan kuma shi dama malamin namu da yake zuwa da nan haka dai malami ne na sunna haka. To sai na fahimci wannan aƙida ta tafiyar sunna. Wannan abin ina gaya ma sai ya ƙara buɗe min sabuwar matsala tsakanina kuma da shi wannan malamin da ya zo bai gurbin malamin mu da ya rasu.
A wannan lokaci.
Eh, kyamata matsanan ban taɓa ba taɓa tsanata a rayuwa ba ina jin irin wannan lokacin.
Kawai kuma saboda ka fahimci wancan tafiya.
Wallahi shine dalili, kaka da kaka ƙara.
To ya taɓa fitowa ya gaya maka cewar ka daina wannan abin da kake?
Duka na yi.
Duka sosai an da ke ni akan bari, ban bari ba, in daina zuwa makaranta ban bari ba. Wata rana dai har ta kai ya kira ni ya zaunar da ni ya ce mun to shi abin da yake so da ni tun da wannan abin zan ci gaba da ya ce in kawo mara kayan karatu na addini. Na je na ɗebo mai littattafai a jaka da yawa haka na kawo mar. Ba na gani amma duk littafin da aka sa a makaranta zan siya. Dan in na zauna a aji a gurin karatun addini ko a gaban malami na fi ji na a matsayin ɗalibi in na riƙe littafi a hannuna.
Amma kana ganin?
Ban ganin komai. Amma in dai an sa littafi zan siyo.
Kuma idan ana karatun kakan buɗe?
Zan bayar a buɗa min a ci in ce a buɗa min da dai gurin. Zan riƙe kawai, ni na fi gamsuwa kuma na yadda na fi ji na karatu na zo zan fi riƙewa, kuma har karatun allo da ne allo ake rubuta ba. Ba wai da ka nake ba, allo ake rubuta ba.
Ba ka gani din amma za ka je ka gurfana, wato a rubuce din dai riƙewa kake yi, amma dai idan ka riƙe allo din kana jin cewar lalle fa ka fi zama ɗalibi.
Yawwa, in ka ga ban ɗau allo ba karatun dare ne, tun da dama shi wannan normal kowa sani tilawa ake ba allo ake riƙewa ba. Amma duk karatun da ni har na sauke Qur'ani allo ake rubuta mu. Ina wannan karatun ina zuwa kuma gurin malamai ina koyon karatu da ruwayar Hafsu da kuma sauran karatuttukan addini haka.
To ya ta ƙare tsakaninku da shi wancan malami naka na makarantar allo?
Abin da ya kai mu ƙarshe da shi, ranar sai ya kira ni, sai ya ce min shi ba zai iya zama da ni da wannan halin nawa ba, tunda na ƙi in bar wannan tafiya, shi kawai in bar garin nan gaba ɗaya kawai. Sai ya ce in je in kawo mai littattafan karatun nawa a lokacin. Na je na ɗau mai littattafai na kawo mar. Da na kawo mar ya buɗa ya gani, ya dai zazzage na haka yi min abu bai dake ni ba, amma zagi da maganganun da ya gaya min kawai sai dai sa ni ta kuka a lokacin. Dan ƙarshe kawai sai ce kawai in bar gari. To raina ya ɓaci.
To amma wannan kafin mu je ga nan gurin, wannan littattafai da ka kawo mashi shi ya siyan maka?
Yin ce kana.
To ya baka daga baya ya dawo maka da su?
Ya bani. Dama ba kwacewa ba, kawai ya ce in kawo mai littattafan ya gansu ne. Ba kwacewa ba. To da na zo ranar da ya kira ni sai ya ce min kawai shi bar gari. To raina ya ɓaci gaskiya. Sai na ce to malam gari dai ba garinka ba ne, makaranta ita kake da iko da ita. Dan haka zan bar ma makarantarka. Amma gari lokacin da Allah ya zan bar gari zan bari. Lokacin amma na soke Qur'ani a lokacin.
Kuma a hannunsa ka sauke?
Eh, mafi yawa a gurin wancan malamin kafin ya mutu ne shi ƙara samun yi gaskiya. To muka haka da shi ya ce shi kenan. Na daina zuwa makarantar allo a lokacin. Sai na ga ashe lokacin ma na sami yanci.
A wannan lokacin?
Eh, na samu yanci na yin karatun addini na yadda ya kamata. Ban da wani shamaki ko da yaushe, tunda dama na sauke Qur'ani lokacin ban da matsala sosai, tunda kuma ina karatun Hafsu ina ƙoƙarin sanin ma'anonin Qur'ani a gun sauran malamai haka, sai na mayar da hankali na akan wannan abin kawai, na ajiye layin karatun allo gaba ɗaya. Bana manta lokacin shekara ta 2012 wannan abin ya faru.
To a wannan lokacin kana kamar shekara nawa?
Lokacin yanzu dai kaga gaba ɗaya shekara ta 30 ne. Kaga lokacin mun fi shekara 20 zuwa 22 ba ina ga gaba ɗaya. Daga baya na ci gaba da karatuttukan addini, daga baya sai malamin ne ya ƙara zuwa ya sa aka kirawo ni. Aka kirawo ni ya zo ya same ni sai ya fito min ta hanyar nasiha, ya kamata in tsaya in gama samun Qur'anin kafin in kama wasu abubuwa daban kaza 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 kaza.
A to shi din dai bayan ya kore ka kuma yanzu ya yanke hukuncin ya zo ya biyo ka ta nasiha?
Daga baya sai ce kawai shi shawarar ma da yanke za a tura ni rami. Irin abin nan da ake tafiya ma almajirai a ɗebe su daga wani gari a kai su wani gari daban.
Amma a wannan lokaci tunda ka tafi ba a hannunsa kake ba, menene kuma na ya ce zai tura ka rani?
To ai na ganin shine silar zuwa na garin, kuma sannan suna da wata alaka ta daban da iyaye na haka. A taƙaice dai suna da kawai dai ma yaya ta yake aure. Matar su yanzu haka mahaifin mu ɗaya da ita. So don haka sai ce in tafi rani. Na zo ba na so ba na so haka dai, kuma ni na sani akan wannan aƙidan ne saboda karatukan da nake zuwa da waye waye yana ganin kamar in ya raba ni da garin ya raba ni da wannan aƙida.
Sai ɗauke ni sai aka kai ni Jama'are da take jihar Bauchi. Muka je wannan gari, to garin nan ma na sha wahala sosai, na sha wahala.
To wajen wani malami ya kai ka?
Wanda ya kai ni gun nasu shi ma ɗalibinsa ne, ya wara mara wasu almajirin ya tura shi can, ni ma sai aka haɗa da ni aka kai ni can. To da muka je can akwai wata ɗalibata da muka yi karatun addini da ita, irin haka karatun islamiyya na koyar da ita. To asalin ta 'yar Gombe ce, sai ta zo nan da zama. To daga baya ita ma dai wani abu ya sa ta bar garin ta koma can. To sai na kira ta.
Koma Bauchi.
Ta koma, a'a, ta koma can asalin garin su Gombe.
Okay, to.
Da na je wannan garin a Jama'ar na jihar Bauchi, sai na kira ta aure, nake ce mata, Aisha, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru da ni, ga ni na dawo gari kaza, kuma wallahi garin nan ban jin daɗin rayuwar garin nan. Sai ta ce min, a to ai ko akwai ƙawarta da suka yi boarding school a Potiskum da ita, bari za ta kira ta, za a san yadda za a yi. Ta kira ta, ta tura mata namba ta, yarinyar nan ta kira ni, ita ma sunanta Aisha, a nan cikin garin Jama'a da take, yar gidan sarauta ce ma a Jama'are. Da ta kira ni na je gidansu muka gaisa, ta ce yanzu wannan taimako nake buƙata. Na ce ni babban matsala ta abinci a garin nan. Ta ce to shikenan, da daddare nan ga turuwa ana karɓo min abinci. To wallahi sau tari in na ci abincin daren nan ba zan ƙara cin abinci ba sai wani daren.
To da rana ba?
Babu, ban san ina zan samu ba.
To su ba sa tunanin tunda cewar baka gani ya kamata a rinka taimaka maka, musamman wannan makaranta allo?
Daga ba makaranta allo ba su taimakin da komai ba. Sai na samu wani masallaci a unguwar still, shi ma dai masallaci ne da yake kan tafarki na sunna haka. Sai na koma masallacin da sallah a unguwar. Wallahi akwai ranar da ina zaune muna tare da shi wannan aka tura ni gun nasa a Jama'aran, shi wannan asalin gardin kenan. Aka kira shi a waya, ya wannan idalar tashi ya daina? Shi malamin ya ce a'a, ai fa abin da ake ma anan fa game da wannan tafiyar ya ma fa abin da ya baro a can. Kawai dai shi ne dariya. To da na fara zuwa wannan masallacin ina sallah, to wani lokaci tun da annabi ya ga mana balligho anni walau aya, ka isar da saƙo na kula da aya ɗaya ne. Wani lokacin zan tashi haka a masallaci tunda suna da wannan tsarin a ɗan yi nasiha. Wani lokacin zan tashi musamman ina fahimci akwai wata mas'ala da ya kamata a faɗakar da mutane akai akan ta. Zan tashi a masallaci sai ɗan yi nasiha, in sanar da su dai abin da Allah ya tunasar da su abin da Allah ya sa na sani. To daga baya sai suka yi wa kansu tsari, duk wata za su haɗa kuɗi za su siyo min sabulun wanki da na wanka, wani lokacin su kawo min kuɗi kuma ko 200 dai haka, ba dai su taɓa ban 1000 ba, ko 200 ko 500 haka ko wani makamancin.
A wannan masallaci.
A wannan masallacin. Daga baya dai kawai dai na gani ina ba zan iya zama a garin ba gaskiya.
To amma wasu matsaloli ne kai ka fi samu a wannan gari?
Gaskiya matsalolin da na fi samu a wannan garin, na farko kuma yadda na gaya ma matsalar abinci. Sannan na biyu mutanen garin ban saba da su ba har zaman da ne haka, in ka cire wannan mutanen masallacin su ma wasu daga cikin su. To a nan kuma inda na bari Makola na rige na zama ɗan gari.
Ka saba da mutane.
Sannan kuma karatuttuka na addini na yi misin a can ba na samu gaba ɗaya. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da gaskiya ya sa kawai sai na tattara na haƙura. Ban yi shawara da kowa ba. Har da ƙanin nan nawa ba aka kai mutum wannan garin.
Aka haɗa da ku, da shi aka kai ku.
Eh. Ban yi shawara da kowa ba. Sai na baro garin kawai. Ranar kawai malamin mu na nan na Makola sai gani na yi. Na gaishe da shi bai amsa ba.
To tare da ƙanin naka kuka dawo?
A can na baro shi.